Sarki, hakika na yi kuskure da na zo na ga yaranka ba kai na gani ba. Amma da na zo kai na so in zo in gani, sai suka ce min a'a, wai bukatata ta yi kankanta da in ganka, sai aka haɗa ni da wani wanda ba kai ba ne. To kuma gashi duk abin da suka gaya min na sharaɗai na yi shi, na aikata shi, amma kuma har yanzu ni ban ga wani abu da ya kama da nasara a cikin tafiyata ba. Hasali ma dai zaɓe saura 'yan kwanaki, amma sai matsaloli nake ta gani. To shi ne ce ko akwai wani abu da za a yi min, wani taimako da za a sake bani wanda al'amura na za su daidaita na kai gaci. Kamar yadda na gaya maka, wannan shine karo na wajen uku kenan ina neman takara ba a samu ba.
Inna ta ce abin da aka baka ka yi kuskure, baka auna shi daidai ba.
Amma kuma ai yanda suka ce in aikata shi haka na aikata.
Kai, saurara, inda ba ta min ƙarya. Ka yi kuskure, kai ka san inda ka samu kuskuren ka. Amma inna ba ta faɗin magana da ba gaskiya. Sai muka an yi kuskure, ka yi kuskure, kai ka san abin da ka yi.
Dama ni ai taimako ne kawo ni nan.
Wannan ba matsala. Zan baka dama guda ɗaya. Na farko, za ka samo min ƙasan sabon kabari. Na biyu, za ka samo min gashin jariri sabon haihuwa. Na uku, za ka bani sunan 'yan takarkaru dukansu. Sannan za ka samo min jinin baƙar tinkiya amma wacce take shayarwa. To amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Idan har ka samu matsala.
Aini sarki fa babu wani abu da ba zan iya yi akan biyan bukatata ba, ko menene shi, matuƙar bukatata za ta biya wallahi zan yi ko menene. In je zan samu biyan buƙata.
Za ka samu biyan buƙata.
Yanzu zan je na nemo wa'annan sunayen in baka su ne ko wannan?
Eh, ka iya ka samu
Ka san su ma kawai.
Samu ɗan dujar gashi nan.
A gaya masa.
Ka rubuta masa sunayen a takarda. Mai kwashan. Ta. Mai kwashan. Sa. Mai kwashan. Sa. Riƙe ta. Riƙe, riƙe da ƙarfi fa. Da ƙarfi, kakki bari ta ture ki fa. Kakki bari ta ture ki fa. Ita ta fito ta ture ki.
Salamu alaikum. Hakika ƙwaƙwalwata tana cikin ruɗani. Zuciyata tana cikin ƙunci. Haba Mufida, ba ki da abin da za ki furta ki gaya mu?
Kai! Kul! Ka daɗe kana jin wani abu daga bakina, amma nacinka ya hana ka ka fahimta. Amma da sannu za ka gane inda na dosa.
Haba Mufida, kada ki manta, auren soyayya muka yi ni da ke. Ta yaya za ki juya mun baya a lokacin da na mallake ki? Ba ki tunanin gaban ki da Ubangiji ran tashin alƙiyama? Idan masu tambaya suka tambaye ki, me za ki ce musu?
Ni ba matarka bace ba, ni baka mallake ni ba, kuma baka da iko a kaina. Kar ka ƙara furta wannan kalma. Idan ka sake furta wannan kalma, za ka gane kuranka.
Me yake faruwa?
Abba, gaskiya ina cikin tashin hankali.
Tashin hankali?
Tunda na yi auren nan, Kullum muna cikin tashin hankali da mata. Har ya kai da ta fara furta cewa za ta kashe ni.
Za ta kashe ka? Amma Salim, ka san kana cikin wannan tashin hankalin, kuma kai ba za ka sanar da kowa ba.
Abba.
Dakata. Salim, kar ka gaya min komi. Na sa abin da zai. Tashi je ka.
Ke, me haɗinki da wannan maƙaryacin ɗan bori?
Haba yaya, me yasa kake yin haka ne saboda Allah?
Allah dakata
Kai! Kiyaye bakinka. Ka sawa bakinka linzami, kada ka faɗi abin da zaka zo kai da na sani.
Da Allah dakata. Ina so ka sani ba na jin tsoronka. Baka da wuta, baka da aljanna, baka da mutuwa, baka da rayuwa. Kana tunanin zan ji tsoron wanda yake roƙo ba wanda ake roƙo ba?
Banza. Ka tsaya ka ji abin da duniya take ciki, ka saurari abin da duniya take ciki, ka tsaya kana wani shirme.
Ni ne sakarai?
Wannan ka ci albarkacin ka, in ba da haka ba da sai na hana ka bacci, sai na sa maka matsutsai, sai ka tafi kana ihu kana tsalle, sai na ɗauki fuskar ka na jefa ma ita a ƙeya. Kai! Ni sarkin bori ne, ba a wasa da ni, ba a ja da ni.
Ka ji abin da ke sanar da dan tun lokacin da aka yi auren nan, yaran nan ba su da kwanciyar hankali a wannan gidan.
Ba ni kuma na tabbata mahaifiyarta ma ba ta da wannan labarin, domin da tana da wannan labarin da ta sanar da.
To ai dama shine ya sanya na ce bari in neme ka in sanar da kai abin da ke faruwa. Yawwa.
Amma ni ko ina ganin wannan abin aljanu ne.
Aljannu? Aljannu? To abin da za mu yi, ya kamata mu je gidan mu gani me suke ciki domin mu san me ya kamata mu yi a gaba.
Mataki a kai ba?
Yawwa.
Gaskiya ne.
To bismillah mu isa.
Ina sandana? Ku rantsar da ni mana. Ina mulki? Ina mulki? Ka rantsar da ni? Ka rantsar da ni? Ina sanda?
Sanda?
Eh.
Kaga.
Ina sandana? Ina sandana?
To ja can wajen.
Ina sandana?
To je.
Ba ni sandana.
Yi haka to, yi haka. Yi haka.
Ke, me kake waje nan?
Dan Allah kai haƙuri. Kada wannan ya kawo sanadiyan raba tsakanina da
Na miki alƙawari. Zan aura miki baƙin aljini. Ke da aure har abada. Shi kuma daga shi har danginsa. Shi kwanciyar hankali ya daina ganin kwanciyar hankali. Zan haɗa shi da bala'in da shi ya gwammace kiɗa da karatu. Ni
Dan Allah kai haƙuri, laifin wani baya shafar wani.
Fitan min da gani. Bace min da gani yanzu nan.
Sarki, na zo neman wani taimako a wajenka. Duniya ne nike so. Ina so ya zama duk wani babba a kasan nan ya zama ina tare da su.
Wannan ba matsala. Abin da zaki samu mana gashin tsakiyar kan zaki. Zaki samo mana yawun kada.
Sannan kuma za ki samu mana kashin yanyawa. Idan aka haɗa wani sinadari, za ki samu duniya.
Sarki, ina ni ina zuwa wajen su zaki, ka taimaka min.
Ba matsala. Za ki zubar da jini a maimakon haka. Don za mu sa aljanunmu tura su, su za su je su kama abin da mu. Na farko, za ki sai jajayen shanu guda biyu. Sannan kuma za ki sai baƙin sa, baƙi ƙirin mai ratsin fari a wuraren wuyansa. Idan aka yi aikin aka gama, za ki samu duniya.
Wannan ya fi sauƙi a gare ni.
Duk wani babba a garin nan da duk wani wanda yake ji da kansa za su dinga binki kamar kuda da sajumamu. Haka za su yi ta binki. Za su zama kamar sajumamu sun ga zaki. Me kun kike dinga su za su dinga binki. Sannan za su dinga binki kuma kamar kuda, kamar ya ga sabon kashi. To saboda haka kake da mu. Allah zai baki duniya. Za ki samu duniya.
Saki, gurinka muka zo saki. Saboda mu bayyana maka gaskiya inda take, ko za ka karɓi uzurinmu. Domin mun tabbatar a cikin duhu kake, muke so mu saka a cikin haske.
Kai dakata. Ba na cikin duhu, ina cikin haske kuma akan haske. Na san me nake yi, kuma ina so in gaya maka daga kai ita. Bari na tamkar wasa da rayukanku ne, saboda kun san ba abin da ba zan iya aikata ba. Kai ka san aljani, ka san abin da aljani. Dawo ga inda kuke, in ba kwa so fushi na ya shafe ku.
To bari na gaya maka, ba alƙawari da aljani. Duk mutumin da yi alƙawari da aljani, shi ma ya san abin da yi. Saboda haka ko ka so ko kar ka so, sai mun bayyana maka inda gaskiya take. Mun gane gaskiya inda take. Mun gane babu wani abu sai Allah shine tabbatacce. Duk wani abu ba tabbatacce ba ne, Allah shine tabbatacce. Lillahi wahidil qahhar.
Sarki, bari mu gaya maka. Mun zo mu gaya maka gaskiya ne. Mu mun fita daga duhu mun koma haske. Aljani gaskiya, annabin Allah gaskiya, Allah gaskiya. Amma wallahi bori ƙarya ne. In ma za ka haƙura da bori, ka haƙura da bori. Mu dai ba hannunmu ba ƙafanmu. Mun fita. Saboda haka kakkace mun fita ba mu zo mun gaya maka ba ne. Shi yasa saboda haka mu mun daina bori daga yau mun musulunta. Ehe.
Ki ji wani shiririta. Har wani wai za ka haɗa mu wai da almatsutsai. Ka daɗe baka haɗa mu ba. Ka jima baka haɗa mu da almatsutsai ba. Kar ka ban mu mu kwana lafiya, ka kawo mana tururuwai, ka kawo mana tana da kwarkwasa. Kawo mana dodon koɗi.
A haɗa mu da inna mazandu yau ta tsotsa jininmu kan mu kwana da rai.
Kuma sannan ba'a da bayan haka abin da nake so ki sanar masa da cewar
Ka tuba ka koma ga Allah. Aljani ga ƙari, aljani gaskiya.
Bari yi abin da
Allah gaskiya, annabin Allah gaskiya, aljani bori ƙarya ne wallahi. Wallahi bori ƙarya ne. Kama batta kawai yafi. Mun zo ne mu shawarce ka matsayinka na ɗan uwanmu. Mun ci arzikin bori da amma yanzu fam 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 mun gama da shi.
Ina sanar muku da cewa yau ɗin nan da daddaren nan ba sai gobe ba. Zan tura muku da 'yar mutsutsiya yau ba mai bacci a cikin ku. Yau da matsutsai za ku fara, za ku tafi kuna soshe-soshe, za ku tafi kuna kwakushe-kwakushe.
Babban bai.
Mu je.
Abin da muka sani shi za ka gaya mana wallahi. Ka kana zaune wuta ikama ka.
'Yar matsutsai. Tana nan za ta bi ku.
Wuta kai ya kama ka.
Ku za kare ni. Ina mai kusan mai shabba. Ana lalaki ku ta bakin kogi. Kamar zo ki ta da aina. To daga da mata. Ai ai ai. Ah. Aina, ƙarya ne. Wo wo.
Yau. Eh, su tafi suna sosai. Yawwa, su je kamar cikin gidan tururuwa. Ba ki taɓa mai kwana lafiya, ƙarya ki. Ka taɓa maka kwana lafiya, ka taɓa saki.
Me dalilin da yasa ba za ki dafa? Mufida, ina miki magana kin yi banza da ni, kin mun shiru.
An maka ɗin. An ce maka an kawo ni gidanka ne don in dinga dafa maka shayi? Kwai! Ka shiga hankalinka, in ba haka ba in gyara maka zama a gidan nan.
Mufida, ni ne fa Salim ɗinki ba, wanda zuciyarki ta amince shi cikin muradin aurensa. Ya za ki mun haka?
Kai ka haddace wannan kalma kake furta ta. Wallahi kudrati, idan ka ƙara kusanta ta a matsayin matarka sai na kashe ka.
Kaɗai barka da warhaka. Na gajiya. Mun sami ku lafiya. Akar makallahu, ni ne ɗan takarar da yake neman kujerar majalisar tarayya da zai wakilci wannan yanki da yardar Allah. Taƙaice dai abin da ke tafe da ni shine zaɓe ya kawo kai, to kuma gashi muna ta cin karo da matsaloli daban-daban. Shi ne ce bari in zo, ban sani ba ko akwai wani abu da za a iya taimaka mana da Allah zai sa mu kai gaci. Akwai matsaloli da yawa kamar yadda na gaya ma, ga magabta, ga abubuwa da yawa. To shi ne ce bara mu zo da akwai abin da za a taimaka mana na addu'a da Allah zai sa mu kai gaci a samu nasara, shi ne abin da ake buƙata.
To, wannan al'amari abu ne mai kyau. Zara an yi shi bi husnin niyyati, ma'ana idan an yi shi da kyakkyawan niyya. Dalilin abin da yasa na faɗa haka, akwai wasu mutane idan suna neman madafan iko ba abin da ba sai je wajen boka, je wajen ɗan bori, je wajen matsayi, ba don komai ba, wai don su samu wa'annan kujeru na madafun iko da suke nema. Kuma duk irin sharaɗin da wannan bokan ko ɗan borin ko matsafin ya sharɗanta musu, to sai sun bi wannan sharaɗin. Wani a ce masa wani sashi na jikin ɗan adam irinsa ake buƙata ya bayar, kuma ya ɗauka. Wani a ce masa abin da zai aikata da na kabari wanda yake kwance a cikin kabari yake sauraron da Allah zai tashe shi alƙiyama, gobe kiyama nan zai je ya je wata ma'amala da wannan kabarin don bukatarsa. Wani saboda abin ciwo da wulakanci da neman duniyar da ba za ta yi amfani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce a duniya mal'unatun mal'unatun mafiya illa zikrillahi wa man wala. Duniyar nan da kuke gani tsinanniya ce, duk abin da yake cikin ta tsinanne ne. Abin da kawai yake ba tsinanne ba sai zikirin Allah da abin da ya kama da shi. Amma sai a je a ɗauki jinjiri sabuwar haihu a je a binne shi da ransa, ko a ɗauki wata dabba a cikin dabbobi da ranta a sa ta a cikin kabari. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzansa, ya gaya mana inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Amma dan neman madafan iko da wasu suke yi, to fa duk abin da na gaya maka ɗin nan suna aikatawa, kuma ko su aikata abin da yafi wannan, kuma su zarce akan aikata haka babu nadama. Duk mutumin da izarci akan aikata irin wannan al'amari, babu makawa makomarsa jahannam. Tur da makoma in ta zama ta jahannam.
Allah ya gafarta mana. Mun tafka kuskure. Mun tafka kuskure wallahi. Domin duk wannan abubuwan da ka faɗa na binnewa ɗin nan da binne-binne jariri, ɗan akuya, ɗan waye, duk da rayukan, wallahi mun yi. Mun yi. Akramakallahu, insha Allah za mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Kuma ni ina ganin ma cewa rashin bin wannan hanya da ban bi tun farko ba, muka bi wata hanya wadda ba ita ce daidai ba, ni ina ganin ma kamar shi ne sa muke ta ganin matsaloli na barazana. Ni kaɗai na san halin da nake ciki wallahi akan ta.
Wa iyazu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma tabbas kun tafka kuskure. Sai dai in har za ku tuba, fita daga cikin irin wannan mummunan aikin da kuka aikata, hanyar tuba har yanzu a buɗe take, ba kulle ta ba. Duk mutumin da ya tuba ga Allah, tuba wanda yake tsabtataccen tuba, to Allah zai yafe masa. Man taba, taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba, Allah Ubangiji zai yafe masa. Abin da zai zan rage muku kawai, ya zama ba ku karaya kun tuba ba, kun zarce akan abin da kuke aikatawa, kun zarce akan abin da kuke aikata, to wallahi duk abin da na faɗa sai ya faru akan ku.
Akan Allah, mun gode. Allah ya saka da Za mu koma sai an kwana biyu.
Amin. Allah ya kiyaye.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kai. A'a. Haka muka yi da kai? Za ka ci amana inna mai kwashen mai shabba. Mai shabba tilba. Eh? Marin cikin ruwa. Ina duk ka baro su? To tun da haka za ka yi, zan nuna ma, zan haɗa ka da bala'i da masifa da sai ka yi nadama.
Kai maƙaryatan banza, ba abin da ka isa kai. Mu hanyar da na bi ita ce hanya ta gaskiya, hanyar shirya. Kana zaton zan ji tsoronka? Ni nake da wa in yakadil lazina kafaru la yazlimunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin.
Tun da ka zaɓi wahala, za ka ga wahala. Zan turo maka inna mai kwashen mai shabba.
Me ta isa ta yi mun? Wa izu kuma bi kalimatin lahi hatta mati min kulli shaidanin wa amatin wa min kulli ainin lamati. Gafara can, kai gafara can. Ƙaryar iskan maƙaryaci.
Za ka gani. Kai da bacci har abada.
Aha, kaga. Na yi ma yanzu. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Malam Anas. Sannu da zuwa.
Kayan muke mana.
A shi.
Wallahi sai ne ai.
Sannu da zuwa.
Sannu mu. Ai sai ne ne amfani na.
To dan zauna sai mu gaisa.
Na gajiya.
Ba gajiya, Malam Anas.
Gida?
Alhamdulillah, sannu da zuwa. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah, Malam Anas.
Ai na je wajen karatu ne.
Ba kana wajen malam?
Ina wajen malam, ana ta karatu, ana ta sa albarka.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Ai na fi kowa jin daɗi.
Gaskiya.
Ai Malam Anas, Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Domin shi yasa duk irin tabargazar da aka yi, shi wallahu gafurur rahim.
Allah ba gaskiya ne.
Babu wani addini sama da addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma in ka riƙe Allah, to ba za ka ga wasu abubuwa na daban ba. Don haka na fi kowa farin ciki da ka gane gaskiya ka bari.
Wallahi haka ne.
Don haka kai ta istighfar.
Ba ga koyau ma sai da aka yi mana karatun nan. Inna dina inda Allahil Islam. Dini a wajen Allah musulunci. Kuma wallahi sai yanzu nake jin daɗi a cikin zuciyata. Saboda da muna cikin bata.
To shirka ina.
Kai!
Ai harka duk wani abu in dai ba harka Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ai tabewa ne.
Wallahi kuma in ba dan Allah gafurar rahimu bane, irin wannan batan da muka yi, Allah ai ba zai yafe mana ba.
Ai shi ka san wallahu gafurur rahim. Allah ya ce ka sanni kan ka bauta mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ka roƙe ni afu, ka roƙe ni gafara, shi Allah mai iya gafarta komai ne.
Gaskiya ne.
Don haka kar ka damu.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da kai akan addinin musulunci.
Ni dan Allah, irin abubuwan da ne muku a baya na bijirewa da ban girmama ku ba, dan Allah ki yi haƙuri.
100% mun yafe.
Gaskiya ne.
Mun yafe. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Barhaza! Barhaza! Mai kwashen mai shafa! Mari babban kifi! Kamera! Kulkule kuli! Lukuli kuli kuli! Labu kulkulku!
Wane ne zai ƙwace ka yanzu a hannuna? Ina ƙaryatan aljanin da ke baka gaskiya da ƙarya. Yau kwananka ya ƙare. Za ka zama ƙasƙantacce, abincin wutar jahannama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Dakata. Ba abin da ka isa kai mun. Wallahi na riga ka na ce Allah. Na riga na gama da kai tunda na ce maka Allah.
A'a, ba haka ba ne, ka saurara, ni ba da wannan nazo ba. Hakika abin da kake faɗa gaskiya ne, kuma ni ma na gane cewa lalle kwa bori ƙarya ne, bori ɓata ne. Wannan ne abin da ya sa ni na zo wajenka.
Ba zan taɓa yarda da kai ba saki. Dan ba zan taɓa ce maka sarki ba, sai dai in ce maka saki. Allah shine sarki. Tare muke haɗa duk wani makirci da kai. Sannan ka zo, wai ka zo har ka biyo min ta nan wai na yadda da kai.
To ka saurara ka ji. Allah Ubangiji ne ya bayyana min. Allah ne ya bayyana min a mafarki na gane cewa lalle lalle ga gaske. Saboda haka na bar wannan turba, kuma na gode wa Allah subhanahu wataala da ya sa na shiri na gane tun a daidai lokacin da ina cikin annashuwata da ƙuruciyata. Saboda haka na zo ne domin ka kai ni wajen malam.
Da ni za ka je wajen liman? Allah.
Ko ba haka ba sarki, ko ka
A saki kake. Wallahi saki kake.
Mufida, me yake faruwa ke da mijinki?
Salim, kai ne ka rubuta wannan da hannunka?
Abba, wallahi wannan ba rubutuna ba ne, kuma ba ni na rubuta wannan ba.
Ƙarya kake, ƙarya kake, kai ka rubuta.
Mufida, me yake damun ki? Mijin naki ne ke miki ƙarya?
Na faɗa, ƙarya yake, na faɗa.
Ya sauƙi. Ka gani? Dama magana da nake gaya maka.
Ta tabbata. Ta tabbata.
Samu mu ruwa.
Kawu, yaushe kuka zo?
Lahiya.
Dama duk abin da ka bani ka ce in aikata na yi, duk ban ga wani canji ba. Shi ne yasa abin da yasa na ce bari in zo in tambaye ka me yake faruwa.
Iyazu billah, abin da ka shuka shi zaka girba, haka ne. Wannan ki haƙuri. An yi ne bisa kuskure lokacin da muke hanya ta kuskure. Ki haƙuri, abin da nake so da dawo ga Allah subhanahu wata'ala, ki ɗaga hannunki ki roƙi Allah, kowace irin buƙata ce zai biya miki.
Ni kaina bata ga yanzu duk na daina zuwa wannan duk su wannan raka caucau ɗin da waye waye waye, ko ba haka ba?
Kai, dakata, baka isa ka canja ni ba. Ba wajen bori da ban je ba kala kala. Kai ɗin ne baka iya aiki ba. Wajen ka dai kawai na fara zuwa wajen abin nan, wajen bori kala kala, ba inda ban sani ba. Kawai ka je ka lunguda mu wani abu ka ce na da zauna na ta shan wahala, aiki banza kawai.